Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Girma Ya Faɗi. Littafin marubuciya Sumayya Abdulkadir. Wanda Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmara Road unguwan Shanu suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Abu ta ce na yi niyyar in je in kama hannun shi in miƙar da shi daga wannan durƙusan da ya yi kamar na mai neman gafara a gabanta. Kada gwiwoyinsa su yi ciwo, amma tsoron abin da za ta ce da ni ya hana ni. Dama a daren jiya ta ce min, idan abin duniyar da Sa'idu ke kawo mana ne ya sa nake neman juya mata baya, to za ta miƙa ni gare shi mu tafi, kuma ko a lahira kada in ce na santa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wannan tunanin da na yi ne ya sa ni yin hanzarin shiga ɗaki na kwanta a tandagaryen ƙasa ne ta kukan tausayin Baba Sa'idu. A ganina duk wulaƙancin da in nake yi masa shi yake jawo wa kansa da yake shiga sabgarta, tunda ta nuna ba ta ra'ayin shi. To menene dole ne zumuncin ko ba shi da uwa a duniya? Ya dace ya fita sabgar Inna Rabi tunda ba ita take raba wuta da aljanna ba. Haka ne ta faman mummuke 'yar akwatin zobunan da Baba Sa'idu ya bani cikin bantena na ɗinkakken siket mai haɗe da shimi da ake ɗinkawa a ƙauye. Don na tabbatar muddin innata ta ga wannan akwatin to sunan taɓatacciya, ko da kuwa a ce za ta sayi duniyar nan ne da abin da ke cikinta. Na matsi matuƙa da zuwan Yaya Faruk, na yi matuƙar damuwa da zuwansa. Abubuwan nan sun addabe ni, na kuma tabbatar babu mai amsa min duk duniya in ba Yaya Faruk ba. Shi kaɗai ne zai tsaya ya fidda ni a duhu, ya ganar da ni al'amuran innata da suka fi ƙarfin hankalina. Ina zaune bisa kujera 'yar tsuguno ina cin magarya, yayin da innata ke kiciniyar ɗaura sanwan dare bayan ta sauke rogon da ta dafa. A gefe innar Faruk ke surfan gero. Inna Rakiya da Zulkifilu wani yaron da take riƙo suna tuyar gyaɗa 'yar marau-marau da take saidawa. Daga zaure almajiran malam ne suka ruɗe da karatu kamar za su tsaga gidan. Cikin muryoyinsu daban-daban da surori daban-daban ba mai jin na wani. Inna ta ɗan juyo ta dube ni ta ce, "Yau babu zuwa karatun ne kyauta Abu?" Na ce mata rubutun da na yi ne nake jira ya bushe inna. Wata yarinya da bata kai ni ba ta yi sallama cikin sassanyen murya ta shigo. Hannayenta duka biyu riƙe da ledoji, jikinta da fuskarta kamar an wanke a injin sumul-sumul da shi, kamar tarwaɗa abin sha'awa. Gaba ɗaya muka amsa mata, banda inna da ta juyo ta kalle ta. Ta juya ta ci gaba da abin da take yi, na miƙe da sauri na amshi ledojin hannunta ina ce mata sannu da zuwa. Muka zauna bisa taburma, sai zare ido take na rashin sabo. Inna Rakiya ta ce kamar Azizan Sa'idu ‘yar wajen Hajiya Azumi, ina abokiyar tagwaitan taki. Ta ce ba Aziza ba ce Ibtihal ce, Aziza tana Fatakwal. Inna Dudu ta ce ikon Allah, kamar taku ce har ta ɓaci, wa zai iya bambance ku idan ba iyayenku ba? Ta yi murmushi da ɗan bakinta mai kyau. Jan an ce ɗiyar Baba Sa'idu ne sai ne ta kallanta. Nan da nan na ji ina ƙaunarta, don mai ƙaunarka ai abin ƙaunarka ne.
Da gani babu tambaya, ko daga yanayin fatar jikinta da irin kayan da take sanye da su, tana kuma yanayi da Baba Sa'idu da irin hausar shi ta Sakkwatawa. Cikin murmushi na ce da ita, "Dama ke ce Ibtihal?" Ta kaɗa kai tare da cewa, "Wace ce Anta Abu?" Na kai duba na ga innata, wanda ko juyowa bata ƙara yi ba. Inna Rakiya ta zuba mata gyaɗa da ruwan sha a babban kwano ta kawo mata tana nuna ni. "Ita ce Zainabu Abu, ‘yar uwarki, gata nan." Wani irin kallo da innata ta juyo ta yarfa mata kaɗai ta san ta yi laifi, ta yi karambani, ta yi ba daidai ba. Amma ita ɗin sai ta murmushi cikin bagararwa ta ƙara da cewa, "Ga innar Abu nan, tsuguna ki gaishe ta, Ibtihal." Ta kai gwiwowinta ƙasa ta ce, "Inna, ina wuni?" Sai da ta yi kamar ba za ta amsa ba, can dai ko me ta tuna oho. Ta ɗaga mata hannunta na dama ba tare da ta juyo ba. Banda dai ina tsoron inna, da na tambayi Ibtihal ina baba yake ne, sai na bige da ce mata, "Yaya Faruk yaushe ya ce zai zo ne?" Ta ce ai sun tafi Bindawa ne shi da Yaya Imran, amma ina jin ya ce daga can nan zai taho, kullum yana zancen ki, yana cewa zai kawo mu wurinki. Ko yaushe kuma sai ya yi tafiyarsa. Yau ne da na ji baba zai zo, na ce zan biyo shi tunda Aziza ba ta nan, shi ne ya taho da ni. Inna Dudu ta wanke min dattin da ke cikin raina da cewa, "To ina kika baro baban naki?" Ta ce yana zaure tare da malam ɗin gidan nan, amma ya ce komawa zai yi, ni ce zan kwana tare da Abu, idan zai koma jibi sai ya biyo mu tafi. Ai jin haka inna ta ta hanzarin zuwa ta koma ƙofar ɗakinta ta ɓame shi da makulli, wato Ibtihal ba za ta shigar mata ɗaki ba, ba don yarinya ba ce kuma bata kawo komai a cikin ranta ba, da ta gane abin da inna ta ke nufi. Sai inna Rakiya ta ɗauki kayan hannunta ta ce, "Muna maraba da Ibtihal Basakkwata." Ni da ita muka yi dariya, yayin da na yi wata asirtacciyar ajiyar zuciya. Da alama Ibtihal yarinya ce mai saurin sabo da kuma wayewar kai gami da karɓar rayuwa a duk inda ta tsinci kanta. Ƙafa ta haɗe tana ta cin gyaɗa, tana bani labarin Aziza 'yar uwan haihuwanta. Bata daddara ba dai ta sake kallon gefe inda innata take ta ce, "Innar Abu, sammun rogon nan da kike tsamewa, haɗawa zan yi da gyaɗa." Inna ko kallonta bata yi ba, yayin da ƙirjina ya shiga lugudan uku uku. Tsoro na Allah, tsoro na kada Ibtihal da ta zo yau ɗin nan ta fahimci cewar gabar da inna ta ke yi da babanta ita ma ya shafe ta. Idan rogon innar ya amsa mata, to ita ma innar ta amsa. Ta sake maimaita tambayarta na inna ta bata rogon, buɗar bakinta kuwa sai ta ce, "Ai ba babanki ya siya rogon ba." Ne sauran kai hannuna na dafe kaina cikin wasu hawaye da suka ciko idanuwana. Inna Dudu maranta ya ɓaci da wannan halayyar irin ta innata. Ta zo tana ɗiban rogon cikin roba tana cewa, "Bari ta cika sona, ai ni mijina ne ya siya idan ita ba babanta ne ya siya ba." Tana faɗi ne cike da dariya domin gusar da damuwar da ke fuskar yarinyar nan Ibtihal da ta shiga. Wataƙila ba a taɓa mata irin wannan gwasalewar ba a rayuwanta. Ta kawo rogonta don gwarar mana tana ce da Ibtihal, "Ke ciki rabu da ita, ba ta jin Hausa sosai ne, ba ta fahimci me kike cewa ba." Ta ce, "Abu ma ba ta jin Hausar ne? To wani yare suke ji?" Ta ce Abu ta fi ta jin Hausa, ita Faransanci take ji irin na ƙasarsu. Aikin sani ko? Ta ce, "Eh, na san shi, ana koya mana a makaranta. Abu, ina ne ƙasar ku?" Na ɗan duru-duru na rashin sani, don kuwa ni ban san da wata ƙasa ba banda wannan da muke ciki. Inna Rakiya da ke gefe ta ce da ita, "Nijar." Malam da Baba Sa'idu ne suka shigo suna hirarsu irin ta waɗanda suka aminta da junansu. A yau ban yi gigin yin tsallen taron Baba Sa'idu ba kamar yadda na saba. Duk da ƙanƙanta ta, na san babu abin da innata ta tsana kamar ta ganna jikin Baba Sa'idu. Don haka ne wa kaina alƙawarin na daina daga ranar da hakan ta janyo wa Baba Sa'idu wulaƙancin da bai taɓa gani ba. Sai muka rusuna mu duka muna gaishe su, ni ina gayar da baba ne, Ibtihal na gayar da malam. Murmushin jin daɗi ya bayyana a fatar bakin Baba Sa'idu yayin da malam ke ta tsokanar Ibtihal da amaryarsa. Ya ce yanzu yanzu zai kwashe kayan ɗakin Inna Rabi ya sanya ta, domin ita ta tsufa, ita ko ga ta nan sabuwa ce gar a leda.
Ibtihal tana ta dariya ta ce, "Baba Malam, ka ce da Abu ta raka ni in ga gari don in je in ba wa Aziza labari." Malam ya ce, "Maza Abu, sako takalminki ki raka amaryata gidan gonar babanta, ki kai ta har gidan Halima da Safiya, ki gaya musu diyar babanku ce." Muna tafa tare da Ibtihal tana ta min hira wanda duk rabin maganar ta turanci ne, ba duka nake fahimta ba, amma ita ta kasa gane hakan, ta hutar da bakinta. Ni dama tuntuni Allah bai ɗaura min yawan magana ba. Da alama yarinya ce mai surutu sosai, faɗi ba a tambaye ki ba. Takaicin al'amarin innata akan Baba Sa'idu ke damuna, abin har ya wuce kansa ya shafi 'yar cikinsa. Rabona da su Ibtihal tun suna ƙanana da suka zo da babarsu wadda abin mamaki ita suna shiri da Inna Rabi, saɓanin uwar gidan da suke narka matsananciyar ƙiyayya. Shin har yanzu lokaci bai yi ba da ya kamata in san duk musabbabin wannan abin? Tambayar da Ibtihal ta jefo min ta sake jefa na a cikin ruɗani. "Abu, innarki na da taɓin hankali ne?" Ne gaggawar juyowa na dube ta tamkar ta soka min mashi a ƙahon zuciya, amma na kasa bata amsa don ban san me zan ce da ita ba. Gaskiya ne al'amuran innata sun fi kama da na masu taɓin hankali, kuma a yadda kowa yake biyar da ita a gidan nan ba a ɗauke ta cikakkiyar mai hankali ba. Kishiyoyinta ba sa kishi da ita, ba sa takaicin duk gwasalewar da take masu. Mijinta bai ɗauki yanayin rayuwarta da muhimmanci ba, balle har ya damu da hakan. Binta kawai ake yi yadda take so domin a zauna lafiya. To amma ni ba zan taɓa yarda da cewan da ake yi wai innata na da taɓin hankali ba, musamman in aka yi la'akari da irin kalaman da ke fita a bakinta na hankali da sanin ya kamata ne. Illa in ce yanayin rayuwa ne ya mai da ita hakan, ya sanya ta daina ƙaunar kowane ɗan adam sai mu da muka zame mata dole. Nakan tambayi kaina don me ƙiyayyarta ya fi yawa ne akan Baba Sa'idu? Me ya mata ne? Me yasa ta tsane shi fiye da kowa a duniya? Me yasa ko me zai mata don ya faranta mata baya burge ta? Tunda nake ban taɓa ganin mutum mai kirki, karamci da mutuncin Baba Sa'idu ba, kamar yadda ban taɓa ganin mutum mai arzikinsa ba. Na ɗaga kai na dubi gidan gonarsa, makeken gaske ne, dabbobin da ke ciki dukkaninsu farare ne sol. Girman gidan gonar kaɗai ya isa gina gidaje guda biyar manya-manya ba tare da kowanne ya goyi ɗan uwansa ba. Ita kanta Ibtihal sakin baki ta yi galala tana kallon agwagin ruwa farare ƙal sama da 100 na yawo a cikin tafki. Fararen tantabaru rainon Ingila na tashi daga wannan ɗaki zuwa wancan. Fararen babba da jaka ɗirka-ɗirka goye da 'ya'yansu cikin jikkunansu. Fararen dawaki ƙosassu na ta hayaniya tare da harba ƙafafuwansu cikin ƙoshin lafiya. Fararen kaji wato broilers waɗanda ba za su ƙidayu ba, haka ƙwayayen da suka sassaka mutum 10 ba za su iya kwashewa a yini guda ba. Idan ka nutsu cikin gidan gonar sosai, fararen ragunan Sudan ne buka-buka masu manyan ƙahonni su ma cikin fili guda. Wannan ba zai burge ka ba sai ka ga fararen balbelin da ke shawage cikin wayar da aka zagaye da su. Ga kuma tinkiyoyi da 'ya'yansu su ma farare solsol. Kai ka ce kullum sai an yi musu wanka, sun fi guda 100 cikin fili guda. A can wani ƙaton fili zebra ne, jakin dawa guda uku manya-manya masu zanen fari da baƙi. Babban swimming pool ne cike yake da fararen kifi manya da ƙanana. Kai ka ce a Ɗanbatta dam kake. Ibtihal bakinta ya kasa rufuwa da mamaki. Wai na ce wannan duk na babanta ne. Ta ɗaga kai ta yi duba ga ɗawisu kwan Rashar da ke ta shawaginsu bisa doguwar katangar ginin, kai ka ce katangar gidan zuce. Saboda tsabar tsaye sun zubo dogon bindinsu ƙasa, wasunsu kuwa sun buɗe shi cikin nuna baiwar kyautan da Allah ya yi musu dai bai yi wa wata dabba ko wani tsuntsu a duniya ba. Ma'aikatan wajen sun tsinko mata kayan marmari nunannu, sun wanke sun zuba mata cikin kwando a matsayinta na baƙuwar da bata taɓa zuwa ba, kuma ɗiya ga Baba Sa'idu, amma ta kasa sha. Sai tambaya take yi, wai baba shekaru nawa ya kwashe yana assasa gidan gonan nan? Wannan ya fi ƙarfin a kira shi gidan gona, sai dai gidan zu.
Na ce, kin taɓa ganin gidan zin da babu zaki babu damisa a ciki? An ce baba tun yana sakandare ya fara assasa gidan gonar da 'yan tsirarin dabbobin da malam ya bashi. Amma bata fara haɓaka ba sai dawowar shi karatu daga Turai. Ta ce a sanyaye, amma baba me yasa bai taɓa gaya mana yana da wannan gidan gonar ba? Na girgiza kai na ce mata, ba zan sani ba, amma mai yiwuwa yawan abubuwan da ke kansa suka mantar da shi ga yin hakan. Don shi ma sai ya zo garin nan sau uku bai zo nan gidan ba. Duk albashin ma'aikatan wurin hannun malam yake. Akwai shuke-shuke ma na kayan marmari musamman gwaiba, inabi, tufa, lemun zaki, ayaba, kashu da abarba. Muka ɗibi iyakar iyawanmu a leda. Daga nan muka tafi gidan Yaya Halima. A nan muka yi sallar magariba muka ci abinci. Na yi zaton Ibtihal ba za ta iya ci ba, musamman da yake tuwon dawa ne miyar kuka, amma ita ce mai cewa a ƙaro har tana siɗe hannu. Yaya Halima ta bata da kakken yajin daddawa mai daɗi da ta ce tana so. A kan hanyar mu ta dawowa gida ne Ibtihal ta ce min, shin Abu me yasa innarki ba za bari baba ya tafi da ke ba, a sanya mu a makaranta ɗaya kamar yadda baba ke so? Mu ma mun gama firamare JS1 za a kai mu, kin ga ga yaya Faruk. Ba za ki yi kewa ba, za ki ji daɗin zama da mamarmu don tana son ki. Na yi saurin cewa da ita, inna ta ma tana sona, Ibtihal ba za ta amince ba. Na yi gaba abina na barta a baya. A kwanaki biyun da muka yi tare da Ibtihal mun shaƙu sosai, wasu halayenta ne guda biyu suka sa ta shiga raina. Bata san menene girman kai ba a rayuwarta, kuma bata ɗauki kanta a bakin komai ba. Duk wanda ta ga babanta na so, ita ma tana girmama shi. Da za su tafi mun sha kuka, ta rantse ba za ta tafi ta bar ni ba, a bar ta a nan mu zauna tare. Sai da malam ya yi mata alkawarin in Allah ya yarda wata rana Zainabu Abu gidansu za ta koma baki ɗaya, sannan ta haƙura suka tafi. Inna na daga gefe ta ce, me kake nufi da wannan alkawarin naka? To kada Allah ya yardan, in ma wani mungun nufi ne kake da shi a kaina da Zainabu, kai da Sa'idin naka, to Allah ya fi ku. Ba ni da kowa sai shi, don haka da shi na dogara, na kuma tabbata zai fidda ni da Abu daga kutungwila da sharrin Sa'idu. Muna bakin motar Baba Sa'idu yana ƙara yi min nasiha akan muhimmancin kula da sallah akan lokaci. Ya ce, Zainabu, idan kika kyautata sallarki, dukkanin ayyukanki za su kyautata. A kullum ki yi ƙoƙari ki fi ƙarfin zuciyarki, kada ki yarda tafi ƙarfinki. Ki kiyaye waɗannan tsokokin guda biyu, harshe da zuciya. Idan kika iya masu, za ki iya ma dukkanin rayuwarki. Idan suka yi kyau, dukkanin al'amuranki za su yi kyau. Ki ci gaba da yi wa innarki biyayya. Kada ki taɓa yarda da kallon da ake yi mata na cewa ita ɗin ba ta da hankali. Idan akwai mai hankali a duniya to ita ce. Tana da kirki, tana da alkhairi, yanayin rayuwa ne ya maida ta hakan. Kada ki yarda da yin mu'amala ko yaya take da namijin da ba muharraminki ba, har sai kin san kanki, har sai kin san ke ɗin wace ce. Kar ki ringa sa abubuwa a cikin ranki har su dame ki kamar innanki. Ta fiye ƙullaci, domin hakan lahani ne ga lafiya da ƙwaƙwalwa. Je ki gida, Allah ya bamu alkhairi. Na juya ina tafiya sannu-sannu har na kai bakin ƙofar gida. Na sake juyowa, shi ma baban bai shiga motar ba, kallo na yake yi. Na dawo da sauri. Da na tuna ban yi masa addu'ar da na saba yi masa ba, na ce, Baba Sa'idu, Allah ya kai ka lafiya. Ya ce, amin Zainabu Abu, Allah ya maki albarka. Muna ɗaga wa juna hannu, ni da Ibtihal, direba ya ja suka yi tafiyarsu, ban koma gida ba. Sai da na ga ɓacewarsu cikin rairayi da ƙurar da ke bisa hanya. Dawowa ta kenan har zan shiga ɗakin inna, amma jin muryar malam yana ta faɗa ya sa ni dakatawa ba don na so ba. Kin ɗauka har yanzu Zainabu Abu yarinya ce? Irin abubuwan da kike nuna wa Sa'idu a gabanta zai iya sanyawa ta sanya wa kanta ayar tambaya. Abu an yi shi ya wuce, shekara da shekaru ya wuce, amma kullum sabo kike mai da shi. Rabi, kullum kina girma amma kina mai da kanki baya. Idan dan kin ga ba ta yi masa magana ne kike yi masa hakan a gabanta, ni na gaya miki wataran Za ta tambaye ki dalilin yin hakan, me za ki ce mata? Allah ma muna masa laifin da ya fi wannan kuma yana yafe mana, balle ke mutum ɗan adam. Wace ce ke da ba za ki yi afuwa ga wanda ya saɓa miki ba? Inda Allah baya yin afuwa a gare mu, da tuni bai narkar da duniyan nan ba saboda ɗimbin saɓan da ke cikinta. Ina jiye miki ranar da Abu za ta juya miki baya a kan Sa'idu, wannan a rubuce yake, don haka ki sanya wa ranki salama. Na yi hanzarin juyawa na koma soro ina ta yarfe gumi da hawaye. Ni Zainabu Abu, wace irin rayuwa ce wannan? Babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi ba a yi musanyen yawo a kaina ba, to ni ɗin wace ce? Kenan ba ɗaya nake da sauran 'ya'ya sahabsi ba, tunda kuwa ban taɓa jin an samu saɓanin ra'ayi a kansu ba. Kai, ba wanda yake zancen su cikin gidan nan, kowa ya buɗe baki Zainabu, kyauta, Abu. Kada ki dinga sa abubuwa a ranki har su dame ki tamkar innarki, domin hakan lahani ne ga lafiya da ƙwaƙwalwarki. Na tuna nasihar Baba Sa'idu, don haka ne ƙoƙarin mantawa da wannan tunanin kada ya zamo min lahani ga ƙwaƙwalwata. Sati 2 tsakani sai ga Yaya Faruk babu zato ba tsammani. Ai kuwa na kwashi murna ba ji ba gani, na rasa inda zan saka kaina, ina zan ijiye shi don farin ciki, inda duk ya sa ƙafa cikin gidan nan, nan nake mayar da tawa. Na liƙe masa tamkar cingam, shi ma cike yake da farin cikin ganina, ya ƙara kyau da tsayi, ga wani irin gogewa da ya yi, jikin shi ya koma irin na Iftihal mai santsi da taushin gani. A ɗakin Inna Dudu muke, na kwanta lamo cikin ƙaramar murya na ce, Yaya Faruk, Iftihal bata baka saƙo ka bani ba? Ya ce ta bani mana, fara kawo salala. Murmushi na yi, salalar me kake so? Ya ce ki daina wannan son jikin kamar mage, musamman kwanciya a jikin wani, ba kowa ne na gari ba, wani maye ne, wani ɗan iska ne. Ba ni kaɗai ba, hatta Inna Dudu ta ji kunyar maganarsa. Ta ce la ilaha illallahu. Amma shi ɗin ko a jikinsa iyakar gaskiyar shi ya faɗa zuciyar shi sak. Cikin sanyin jiki na tashi daga jikinsa, na koma can gefen inna na takure, duk raina ya ɓaci. Bai ƙara bi ta kaina ba, ya jawo jakarsa ya buɗe, ya fito min da littattafai na turanci guda 4 ya miƙo min. Gashi in ji ta. Ya kuma fiddo wani takalmi kwabashu baƙi mai matuƙar kyau cikin ƙwalisa, shi ma ya turo min duk in ji ta. Ya sanya hannu ya fiddo 'yar takardar littafin memo ta sha zanen shuɗayen furanni, ita ma ya miƙo mini, na buɗe cikin zumuɗi. Ga abin da ta rubuta, layi ɗaya ne kacal. Abu dan Allah ki zo da sauri. Shi kansa Yaya Faruk ya lura duk ɗokin zuwansa nake, ya sagar min da gwiwa, don kuwa tun da na kwashi shirgina na haura ƙafa na ɗakinmu bai ƙara jin ɗuriyata a gidan ba. Da daddare ya saba ni nake kai mishi abinci har ɗakinsa, amma yau Zulkifili ne ya kai masa, domin in na Rakiya da ta kwashe tuwon ta kiran duniyan nan ne kamar ban ji ta ba. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hadiza Hussaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmara Road unguwan Shanu. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.